Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanun labarai.
To Ibrahim, Isra'ila ta yi wa mazauna birnin Gaza mafi girma na biyu gargaɗi su fice. Mai shari'a ICC wato ya yi kira ga Isra'ila da Hamas su mutunta ka'idojin yaƙi na duniya. Sannan kuɗaɗen da wato fadar White House ta shaida kuɗaɗen da Amurka ke amfani da su wajen taimakawa Ukraine sun kusan karewa.
To, kanun labaran kenan. A babin rahotanni za a ji ƙarin bayani kan kashe mutane sama da 50 da aka ce wani jirgin yaƙi ya yi a Kaduna.
Bayani wadda shi babban kwamanda din na sojan ƙasa na Najeriya ya yi wa mataimakiyar gwamna da kuma sauran masu ruwa da tsaki wadda suka halarci wannan taron, ya yi bayani akan ba wai abu ne wadda ya faru da gangan ba. Su sojan ƙasa suna ayyuka ne na musamman na farautan 'yan ta'adda. To akan wannan aiki ne wannan abin ya faru.
Za a ji cewa Amurka da Rasha sun fara harka da gwamnatin mulkin sojin Nijar.
Ma'adinan ƙasa yana sa Nijar ta zamanto ƙasa ce wadda ya kamata a dama da ita a cikin duniya. Yanzu ita Faransa tasirinta ya rage, kenan dole ne su kuma waɗannan Rasha da Amurka kowanne ya samu yayi yadda yake iya yi.
Sannan za a ji cewa 'yan Nijar na ci gaba da kokawa kan tsadar rayuwa saboda takunkuman da aka kakaba ma ƙasar. Kamar kowane yammacin ranar Litini, yau ma muna tafa da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam, wanda Babangida Jibrin ke gabatarwa, inda yau shirin zai mai da hankali kan kuɗin da aka ware ma ɓangaren ilimi a kasafin kuɗin Najeriya na baɗi da kuma abin da masu ruwa da tsaki ke cewa kan batun. Amma yanzu a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Ga labaran duniya, mai karantowa Aisha Mu'azu. A yau Litinin Isra'ila ta yi wa mazauna birni mafi girma na biyu a wani yanki na Zirin Gaza gargaɗi su fice yayin da dakarun Isra'ila suke ci gaba da kai hare-hare sama. Sojojin Isra'ila sun sanar da mutanen da ke zaune a unguwannin da ke arewa maso gabashin Khan Yunis su fice domin su kare kansu, inda ta umarce su da su nufi kudu. Galibi fararen hulan sun gudu zuwa Khan Yunis, wanda ke kudancin Gaza, tun bayan da Isra'ila ta kaddamar da gangaminta a kan Hamas a arewacin yankin. Jamus ta shaida a yau Litinin cewa ba wai kawai tana buƙatar Isra'ila ta sanar da mutane su fice daga wuraren da suke da haɗari ba ne. Ta ce tana fatar cewa Isra'ila za ta tabbatar da cewa mutanen za su kasance cikin za su samu kariya a nan. Majalisar Ɗinkin Duniya ma ta yi gargaɗi a game da halin jinƙan da ake fama da shi a Gaza, inda aka kiyasta akalla kaso 80 na yawan al'ummar sun rasa mahallansu, sannan wasu da dama suna zaune cikin cunkoso a sansanonin 'yan gudun hijira. Mai shari'ar Kotun Laifuka na Duniya wato ICC a jiya Lahadi ya yi kira ga Isra'ila ta mutunta dokokin duniya na yaƙi. Kana ta ce zata wato ya ce zai zurfafa bincike akan zaluncin da Isra'ilawa ke yi kan wana wato Israwa 'yan kama wuri zauna suke yi wa 'yan Filistino a yammacin gabar tekun Jordan wanda suka mamaye. Isra'ila ta sha alwashin kawar da duk 'yan Hamas, sannan ta ce manufarta ita ce ta ga bayan duk wanda ke da wani da ke da alaka da ƙungiyar, yayin da ya gargaɗi fararen hula su wato ta gargaɗi fararen hula su fice daga yankunan. Ita kuma Hamas, wacce ta ke samun goyon bayan Iran, ta lashi takwabin tarwatsa Isra'ila. Khan ya kuma yi kira ga Hamas, ƙungiyar da Amurka ta ayyana ta da ta'addanci, ta mutunta dokokin yaƙi sannan ta kiyaye yin almubazzaranci da kayayyakin jin kan da aka tallafa wa 'yan Zirin Gaza wacce aka yi wa ƙawanya da su. A yau Litinin, fadar White House ta yi gargaɗin cewa kuɗaɗen da Amurka ke amfani da su don ba da agaji ga Ukraine za su ƙare zuwa ƙarshen wannan shekarar, sai dai idan majalisar dokokin ƙasar ta ɗau mataki. Daraktar kasafin kuɗi ta fadar White House, Shalanda Young, ta rubuta wata wasiƙa zuwa ga shugabannin majalisar dattijai da wakilai cewa wannan ba matsalar da za a warware shekara mai zuwa ba ce. Lokacin da za a taimaka yanzu ne lokacin da za a taimaka Ukraine. Gwamnatin demokuraɗiyya domin yaƙi da mamayar Rasha shine yanzu. Lokaci yayi da ya kamata majalisa ta ɗauki mataki.
Miss Young ta ce kusan dala biliyan 111 da aka ware domin taimakawa Ukraine an riga an yi amfani da su. Yawancin kuɗaɗen an yi amfani da su ne don tallafin soji, yayin da wasu kuma don an yi amfani da su don tada komadar tattalin arziki da taimakon jin kai ga jama'a. Gwamnatin Biden ta nemi Majalisar Dokokin Amurka ta amince da ware kuɗi dala biliyan 106 don ba Ukraine da Isra'ila da sauran wasu wuraren agajin jin kai. Daga cikin kuɗin za a ware dala biliyan 61 don Ukraine.
To an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda rahotanni ke cewa wani jirgin yaƙin ƙasar ya kashe mutane sama da 50 a Kaduna. Ko da yake rundunar sojin sama ta ƙasar ta ce ba ita ce sanadi ba. Daga Kaduna ga Isa Lawan Ikara da cikakken rahoton.
A daren jiya Lahadi ne dai al'ummar yankin Tudun Biri da ke karamar hukumar Igabin jihar Kaduna suka samu kansu cikin ibtila'in harin jirgin da aka ce mara matuki ne wanda ya saki bama-bamai. Waɗanda kuma su ne suka yi sanadin salwantar rayuka da daman da aka ce sun haura 50, sannan suka jikkata wasu mutane da dama. Malam Samuel Aruwan shine mai kula da ma'aikatar tsaro ta jihar Kaduna. Kuma shi ya yi ƙarin haske kan wani taron gaggawan da aka kira na tsaro a yau Litinin, inda ya tabbatar da abin da ya faru.
Bayani wadda shi babban kwamanda din na sojan ƙasa na Najeriya ya yi wa mataimakiyar gwamna da kuma sauran masu ruwa da tsaki wadda suka halarci wannan taron, ya yi bayani akan ba wai abu ne wadda ya faru da gangan ba. Su sojan ƙasa suna ayyuka ne na musamman na farautan 'yan ta'adda. To akan wannan aiki ne wannan abin ya faru, inda bayan Allah wadda ba su ji ba ba su gani ba wannan abin ya ritsa da su. Da dama daga cikin mutanen sun rasa rayukansu, har wayo kuma da dama sun ji rauni. Har yanzu da muke wannan magana muna nan muna tattara alkalmomi, ba ma san mu yi magana a kiyasi hakan nan.
Ɗaya daga cikin limaman yankin da wani matashi sun ce sun halarci sallar gawar mutanen da aka hallaka.
Muna taron maulidi ne, ikon Allah ya sa ana tunanin ko 'yan ta'adda ne, sai wannan abubuwan ya zo ya same su. Aka aiko wannan wanda ba matuki din, Allah da iko kawai suna ganin ko 'yan ta'adda ne suka saki masu ba ma ba mai wanda daidai ido na ya ga wajen mutane 30 da wani abu wanda ido na ya gani, mata da maza kan ƙananan yara.
Yanzu kamar mutum nawa ne aka jana'izar su?
An yi jana'izan mutane 40. Abin ni kaina ya sa ni har kuka nake yi saboda tausayawa ga yanda abubuwan ya cakalkale jikin wasu ɗan adam.
Suna Zaradini Ibrahim. Eh, abin ne fara wannan gari Tudun Biri. Gwamnati ya tashi aka jiwa masu da dare suna kan maulidi.
Da daddare suke maulidin?
Eh, da dare ne, misalin ƙarfe 9:30 haka na dare.
To kamar mutum nawa ne aka rasa?
A yanzu dai wanda aka rufe mutum 80 ne. Cikin an yi yayin sa rufe.
Ganin sanarwar sojan rundunar saman Najeriya da ta ce ita ba ita ce ta kai wannan hari ba ya sa shugaban ƙungiyar Fitiyanu na jihar Kaduna, Sheikh Rabiu Abdullahi, jan hankali game da wannan abu da ya faru.
Ba zai yi a ce haka kawai babu wanda ya kai wannan hari, jirgin sama yana ƙarƙashin wane ne? Su kuma da kansu sun ambaci cewa an samu kuskure ne akan abin da ya faru. Saboda kawai a yi binciken cewa waye kai wannan hari, waye kai wannan hari, duka an wuce wannan layi. Abin da muke ƙoƙari shine Allah tabaraka ta'ala ya turo annoba kuma an samu kuskure na kai wannan hari. Mun yarda cewa kaddara ne, mun yarda cewa bala'i ne Allah ya saukar kamar da ke saukar a wasu jihohi. Muna jawo hankalin dukkan al'umman mu na jihar Kaduna, duk matakin da ya kamata gwamnati ta ɗauka a cikin wannan abin da ya faru, mun zauna mun tattauna da ita kuma za ta ɗauki mataki. Sannan mataki na farko shine ta tallafa ma wanda abin ya faru. Sannan na biyu, gwamnati insha Allahu an jawo hankalin su jami'an tsaro su iya ƙoƙari su kiyaye abin da ya faru irin wannan wanda ba zai sake faruwa ba insha Allah.
Su ma dai wasu daga cikin waɗanda ke kwance a asibiti sakamakon harin wannan bom sun yi bayani daga kan gadon asibitin akan abin da ya faru.
Suna na Hawa Yakubu. Muna cikin maulidi kawai wannan jirgi ya muka ji ya taho. Taho da ke kawai sai saki bom. Da ya saki bom ya wuce, wanda suka mutu suka mutu, mun kuma muka ruga mun ji rauni muka shiga ɗaki. Zuwa can kuma wasu samarin garin sun hito, suna hitowa kuma suka sake sako wani bom ɗin na biyu. To yan matasan mu kamo duk sun mutu.
Sunana Shamsiya Al'assa. Muna maulidi abin ya faɗi. Daga nan kuma.
Malam Ashir Ibrahim ma ɗan garin na Tudun Biri ne, kuma yana cikin masu jinyar da ya ce akwai 'yan uwan shi da dama ma sun rasu.
Ashir Ibrahim, ina daga cikin gida Sai na ji wani shu abu ya taho. Ina fitowa kawai na ji bam ya tashi. Na ce me ya faru? Aka ce daga jirgin sama ne. Ina zuwa na ga mutane fartak sun mutu. Muka ɗauki waɗanda ba su lafiya muka tafi zuwa Buru. Mun tafi ba mu kai Buruku ba kuma a na biyu ya sake tashi. Waɗanda suke ceton sauran waɗanda suka samu matsala su ma duk suka mutu. Saboda ina da wata yarinya ana ce mata Aisha mai aure tare da yara biyu sun mutu. Ina da wani ana mahaifina Jibrin ya mutu. Kai mutane da yawa ga suna, akalla yanzu an lissafin gawa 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 80. A nan asibiti mun kawo akalla mutum 48.
Dama dai ƙananan hukumomin Igabi, Birnin Gwari da Giwa makwabta ne da ke fama da hare-haren 'yan bindiga, wanda wannan ne kuma ya sanya jami'an tsaro ke yawan aikin tsaro a yankin don magance matsalar baki ɗaya. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
To gaida Isa, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Aisha da ci gaban labaran duniya.
To Ibrahim, alkalman mutanen da suka mutu sakamakon wata ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa a arewacin Tanzania ya zarta 47, inda wasu mutum 85 kuma suka samu raunuka bayan wani ruwan sama da aka yi kamar da bakin kwarya, a cewar wata babbar jami'ar gwamnati. Masu aiki sun fara bincike tare da ceto waɗanda suke raye a yankin Manyara, yayin da hukumomi suke fargabar cewa wasu gawarwaki suna makale a cikin laka. Kwamishinar yankin Queen Sendiga ta sanar da manema labarai a jiya Lahadi. Ya zuwa wannan lokaci mun ceto mutane 85 da suka samu raunuka waɗanda a yanzu haka suke samun kulawa, sannan an sallami wasu daga cikinsu. Alƙaluman waɗanda suka mutu ya kai ya zarta 47 ta shida. Ambaliyar ruwar ya ta ritsa da kusan gidaje 100 a ƙauyen Katesh da ke gundumar Hanan. Shugabar ƙasar Samia Suluhu Hassan ta shaida cikin wani bidiyo da ta wallafa a adireshin yanar gizon ma'aikatar lafiyar ƙasar.
To a gaida Aisha da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Wannan karan Jamhuriyar Nijar muka dosa, inda alamu ke nuna cewa manyan ƙasashen duniya sun fara rububin hulɗa da gwamnatin mulkin sojan ƙasar. Daga Yamai ga Suleiman Barma da cikakken rahoton.
Tun a watannin da suka gabata ne gwamnatin Amurka ta turo sabuwar jakadiyarta a Nijar. To sai dai juyin mulkin da aka fuskanta a ƙasar ya yi sanadin dakatar da dukkan wani shirin soma ayyukanta, a bisa dalilai masu nasaba da manufofin ƙasar da ke matsayin jagorar harkokin demokuraɗiyya a duniya. Canjin matsayin da aka fuskanta a baya-bayan nan dangane da wannan dambarwa ya sa sabuwar jakadiyar, Ambasada Kathleen Fitzgibbon, ta gabatarwa ministan harkokin wajen Nijar Bakary Yaou Sangare kwafin takardun kama aiki a yayin wani kware-kwaren bikin da ya gudana a ranar Asabar. Matakin da masani akan harkokin diflomasiya Mustapha Abdullahi ke alakantawa da yaƙi da ta'addancin da Amurka ta sa gaba a yankin Sahel.
Amurka sun lissa sun gani lalle rundunar da Amurka take da kuɗin da suka zunzurutu da suka sa a Niger yana da yawa. Kasan position ɗin ta Niger, musamman can wajen Madama, wajen Agadez ɗin, tana da mahimmanci. An ce kwanaki masu zawa za ta ba da wannan wasiƙa ta wadda take naɗa ta a ƙasa ambassador a Niger ga shugaban ƙasa.
A wani abin da ke kama da rububin samun matsuguni, ƙaramin ministan tsaron ƙasar Rasha, Kanal General Evkurov Lunusbek, ya sabka birnin Yamai a yammacin jiya Lahadi 3 ga watan Disamba, inda suka gana da ministan tsaro Janar Salifou Mody, wato kwana ɗaya kenan bayan jakadiyar ta Amurka ta gabatarwa hukumomin Nijar takardun kama aiki. A cewar masana, wannan wata alama ce ta sabon salon gogayyar da ke tsakanin manyan ƙasashen duniya a yau.
Ma'adanan ƙasa yana sa Nijar ta zamanto ƙasa ce wadda ya kamata a dama da ita a cikin duniya. Yanzu ita Faransa tasirinta ya rage, kenan dole ne su kuma waɗannan Rasha da Amurka kowanne ya samu yayi yadda yake iya yi.
Ma'amala mai ƙarfi tare da Niger.
Ƙasar Rasha, wacce tuntuni ke da hulɗa da ƙasashen Mali da Burkina Faso a fannin tsaro, ta yi ƙaurin suna a idon ƙasashen yammaci.